Hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 2 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatu tafsirin Alƙur'ani mai girma a da muka buɗe jiya da muqaddima. Za mu ci gaba daga aya ta farko a suratul An'am, a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الله سبحانه وتعالى ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya halicci sammai da ƙasa, sannan ya sanya haske da duhu, sannan duk da haka waɗanda suka kafirta suka bijire suna yi wa Allah kishiya, suna haɗa Allah da wani, suna daidaita Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadu billahi Allah. Wannan ayar da yake kamar yadda kuka sani sura ce Makkiya. Mu'shirat na zamani a lokacin duka suna nuni da kaman ƙaddara yana tare da kafirai, ko suna nuna kaman wato kafirai suke da ɗaukaka, suke da nasara, suke da ƙarfi, musulmai wanda suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk masu rauni ne a wannan lokacin. To kaga wannan zai iya sa wahami a domin ɗan adam ya fi yawan godiya a abin da yake gani ni'ima ta zahiri. Yana godiya in ya sami kuɗi, amma baya godiya a halin talauci. Yana godiya in ya sami lafiya, amma baya godiya idan ya rasa lafiyan, duk da wannan rasa lafiyan nisbiya ce, nisbiya ce. Kila kuma wannan rashin lafiyan Allah ya sauke mashi shi don ya kare mashi wata fitina ce ko wani musiba ce wanda tafi wannan. To ala kulli halin dai bawa yana godiya akan irin waɗannan abubuwan na zahiri. To shi kuma kafiri ba wanda zai gode ma sai gunkinsa. Shi yasa lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, a zahiri kafirai suka ga kaman sun yi nasara, sai Abu Sufyan a lokacin yana kafiri ya tafi yana murna, yana gode wa gunkinsa Hubalu, yana u'lu Hubal, u'lu Hubal, Hubal ka ɗaukaka, Hubal ka ɗaukaka, gashi ka ɗaukaka akan watan waɗanda suke bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To dalilin irin wannan jin kan na wanda suke ganin su suke cikin zamani, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita laƙana wa mu'minai su ci gaba da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ko ainihin wanda ya cancanci godiya shine Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ke da ni'imomi ga bawa bayyanannu da ɓoyayyu. Kuma Allah yake ta tuna ma bawa nau'o'in ni'imomin, daga ciki ya halitta masa sammai da ƙasai. Ko da ake an ce Allah zai khalaqa samawati wal arda, mun saba karantawa, me yasa aka ce al arda ba a ce al ardina ba, ba khalaqa samawati wal ardina a cikin Alqur'ani? Abin da yasa malamai sun yi maganganu da, amma dai kalma mafi sauƙi shine mu sani kalman al ardu ismu jins ne. Shi kuma ismu jins zai iya zuwa a zo da mufradinsa ana nufin jam'insa, a zo da guda ɗaya ana nufin da yawa. Wata faƙada tsaira faƙala maliya la aral hudhuda am kana min al-ghaibin. Wata faƙada tsaira, ba ce wata faƙada tuyura ba, ba ce wata faƙada tuyura ba, tsaira tsuntsaye. Ko aw tiflil ladina, aw tiflil ladina lam yadhharu ala awratin nisa'i. At-tifli Allazina, ko ba al-atfalil ladina ba. Ko qala inna haula'i dayfi fala tafdahun, dayfi fala tafdahun. Kaga dayfi shi ma ba a ce duyufi ba. To ismul jinsi za a iya zuwa da guda ɗaya ana nufin da yawa. Don haka wa min al-ardi mislahunna, don haka su ma ƙasa suna nan da yawa, Allah ne subhanahu wataala masanin adadin su. Malamai sun yi bayanai da yawa da duk an sani na dalilin da yasa aka ambaci ƙasa guda ɗaya ba a ambaci da yawa ba. Khalaqa samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Allah subhanahu wataala ya halicci sammai da ƙasai, sannan ya sanya a duhu da haske, duhu da haske. A nan an ambaci wajen sammai da ƙasai an ambaci halitta, wajen duhu da haske an ambaci sanyawa, sanyawa. Duk da wannan sanyawan ma ma'anan halitta ne, domin sanyawa yana da ma'ana biyu. Yana da ma'anan ansha'a, shine zaka ga in ya zo ta'addi yana ta'addi zuwa ga maf'uli ɗaya, ko ja'ala dhulumati, ja'ala Nura, ja'ala dhulumati wan Nura, saboda ma'anan shi ansha'a ne. Akwai wancan na ma'anan sayyara, ya mayar, ya mayar. Shi inda shi ne za ga yayi ta'addi zuwa ga inda ya zo yana ta'addi zuwa ga maf'uli biyu ne. Waja'alnakum azwaja, waja'alnakum azwaja. To khalaqa samawati wal arda wa ja'ala dhulumati. Amma malamai suka ce abin da yasa aka ce khalaqa a nan, aka ce ja'ala a nan, saboda khalaqa galiban in ya zo yana nuni zuwa ga halitta daga asali. Ja'ala kuma galiban in ya zo yana nuni zuwa ga sanya wa wani wani abu, a sanya wa wani wani abu. Kamar a ce an gina gida, an yi furnishing. Kaga ginin inda misali walillahi masalul a'la, inda misali ne za a ce an sha'al baita wa assasahu. Kaga asalin ginin shine kaman halaka, shi kuma abin da aka sanya wa ginin daga baya shine can zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana ga mana a suratul A'raf, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan hamlan khafifan fabarrat bih falamma athqalat da'wa Allah rabbahuma la in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Kaga huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha, saboda shi ita matar an halitta masa ne. Duk da na'am wani wuri za a ce wa khalaqa minha zawjaha kuma, saboda kamar yadda muka ce duka ma'anan na ansha din ne. So ala kulli halin Allah subhanahu wataala yana mana nuni da shi ya halicci sammai da ƙasai kuma ya sanya duhu da haske. To amma nan wajen kalman sanya duhu da haske yana buƙatar shi ma a tsaya a duba shi, wato a ɗauki karatun da yake cikin shi. Asalin duhu a hankalce, a farkon hankali, wato in ba dan Allah ya faɗa ba, za ka ga cewa ai duhu babu ne, ko duhu babu ne, ko shi ma yin shi aka yi. To nan malamai sun yi maganganu, wasu suka ce a ai ba babu ba ne, shi ma al'adamul idafi ne. Akwai al'adamul haƙiƙi, ko da ke har al'adamul haƙiƙin Allah a wajen Allah akwai ne. Ko mun saba karanta inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu, ko an yaqula lahu kun fayakun. Lamarin Allah ba wani abu ba ne, in ya so samar da abu sai ya ce masa, sai ya ce masa a lokacin da babu shi fa, kafin a samar da shi Allah zai ce masa zamo, sai ya zamo. Ka gani, an yaqula lahu wa huwa adamu. Wanda wannan ya kawo magana matsalan shaqiyatul adami, shin babu ma wani abu ne a wajen Allah? Shin babu ma samuwa ne abu ne shi kanshi babu? Don haka dai ala kulli halin duhu adam ne ibafu, shi yasa yake nisab, yake nan hawa hawa, kala kala, kuma yake nan ma a wajen wasu shine haske, wajen wasu nau'o'in halitta su duhun shine abin da yake taimakon su su iya sanin ko gani ko sani ko duk abin da zai zaka ce su iya sanin wani abu da yake gefen su ko yake kusa da su. Su duhun shine hasken su, shi yake taimakon su wajen riska, saboda dai shi ma ni'ima ne daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala wanda ya sanya shi waje ala zulumati wan nur. Malamai sun yi maganganu akan abin da ake nufi da az-zulumat wan nur. Farkon kuma wanda ya fara wannan shine babban malami Habrul umma, turjamanul Qur'an, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, yace abin da ake nufi da zulumat shine kafirci da wato bijirewa Allah subhanahu wata'ala da kafirci da munafunci da sauran dai abubuwan da suke bijirewa ne ga Allah. Annur kuma shine musulunci da bin Allah da annabci. Saboda haka yayi tawilin waɗannan lafuzzan. Shi yasa muke cewa tawili ba abu ne fararre kamar yadda wasu ke gani ba, cewa wanda an ce an yi tawilin nasi sai a ga kamar an zo da wata bid'a. A'a, tun zamanin sahabbai suna tawilin abubuwa, balle kuma abubuwan da suke da alaka da jingina wa Allah subhanahu wata'ala, wata irin ayatu sifat, ayoyin da suke suna nuni zuwa ga sifofin Allah, ko kama a ce a jingina wa Allah yadu ko makamantan wannan. To tun a zamanin sahabbai malamai suna tawilin irin wannan, sahabbai sukan yi tawilin irin wannan ayoyin ko nuzul, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya ce ko akan hadithun nuzul, ya ce a tawilin wannan hadisin shine mazhabul mutakallimin wa jama'atin min as-salaf, wa ruya an al-Imam Malik wal Auza'i tawiluha. Watan tawilin irin wannan abin abu ne wanda yake magabata da dama sun tafi akan shi. Al-Imam Imam Ibn Abbas, afwan, Ibn Abbas Allah ya kara masa yarda, mun sani yana fassara ya hasrata ala ma farratu fi janbillahi wa in kuntu lamina sakhirin, ko ma janbillahi yana fassara shi da haqqullahi, haqqullahi. Sa'id ibn Jubair da aka ce wasi'a kursiyuhu samawati, ga yana a Bukhari, yace ana nufin wasi'a ilmu, ana nufin ilimin Allah. Da haka dai ala kulli halin watan tawili abu ne da magabata da dama sun ginu akai, duk da yake yawancinsu sun fi tafwi saboda salikansu da abubuwa dai da dama wanda ya dace da su a zamaninsu, da kuma rashin malahida da masu wato jayayya da musulmai akan ma'anonin waɗannan ayoyi ko waɗannan maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ja'ala dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Anan malamai suka ce saboda kafirci a wancan lokacin kala huɗu ne, kala huɗu ne. Ko dai masu bautawa abubuwan da ke sama kamar taurari kenan, a wancan lokacin su ne sabi'a, masu bautawa taurari, ko masu bautawa waɗanda aka yi da ƙasa, waɗanda aka yi da ƙasa su ne kamar mushrikai masu bauta ma gumakan da aka sassaƙa da ƙasa ko aka sassaƙa da itace wanda dai shi ma da ƙasa ne, ko bawa ɗan adam Annabi Isa alaihi salam misali wanda suke bauta masa, wanda shi ma dai asalinsa daga ƙasa ne, ko kuma masu bautan haske da duhu, masu bautan haske da duhu su ne majus. A wannan lokacin suna bautawa haske da duhu. To dukan nau'o'in masu bauta Allah subhanahu wataala ya nuni zuwa gare su a cikin wannan aya. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan Nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kaman an kawo dukkan nau'o'in abubuwan da ake bauta ma, sai aka ce to da waɗannan ne waɗanda suke a kayan halittan Allah ne, bayi ne na Allah kamar sauran bayi, da waɗannan ne kafirai suke gwama Allah, wal iyazu billah. Ya'dilun wato yusawwun, suke daidaita Allah subhanahu wata'ala wal iyazu billah da waɗannan. Ko da yake wasu sun fassara ya'dilun da ma'anan yamilun, wato suke karkata zuwa ga waɗannan daga barin bautan Allah subhanahu wata'ala. Huwa alladhi khalaqakum min
هو الذي خلقكم من طين ثم قضي أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Allah subhanahu wataala ya ce shine wanda ya halicce ku daga turbaya, daga yambu, sannan ya hukunta wani lokaci, kuma lokaci ne wanda yake sananne abin sanarwa a wajensa, sannan kuma ku kuna kokonto. Huwa allazi khalaqakum min tin, shine ubangijin mahalicci wanda ya halicce ku daga yambu. Anan ana magana halittan asalin mu, watan asalin mu annabi Adamu daga yambu. Ko da yake abin da ba a yi da kai ba, to ya kamata in an ce maka haka aka yi ka yadda. Wanda aka yi da shi, balle kuma wanda ya yi. Lokacin da aka halicci annabi Adamu ba kowa a cikinmu, ba wanda ya shaida. Amma abin da muka sani, na sani ka sani, shine duk wanda ya rasu, wannan kan muna gani, kana gani, ina gani, duk wanda ya rasu to bayan lokaci yana komawa unsurin wannan yambu ɗin. Wata yana komawa, ya danganta, watan unsurin wannan dai halittan wanda yake dangin yambu ne, ya danganta daga wajen da yake. To kaga dama kowane abu ai asalin shi yake komawa. Abin da yasa nace unsuri ba dole ba, zai yuyu misali mutum in ya mutu aka sa shi a cikin wajen da gishiri ne, aka bizne shi a kabarin da gishiri ne wajen, ƙasa ce maliha, gishiri ne misali, zallan gishiri. Bayan shekaru zai koma gishiri shi ma. Ko? Ba ma gishiri ma jinsin yanku ne, don jinsin ƙasa ne, don abin da ke cikin ƙasa jinsin ƙasa ne. Amma ba a taɓa bizna mutum a cikin abin da hannun ɗan adam ya isa zuwa gare shi, kan ce glass, ka ce glass ma jinsin ƙasa ne, abin da hannun ɗan adam ya isa zuwa gare shi, misali an nannaɗe shi da carpet ɗin nan, bayan wani shekaru ya zo ya zama carpet, ba zai yiwu ba. Ko shekara miliyan zai yi ba zai koma carpet. Ko an sa shi cikin glass, bayan shekaru ya zo ya zama glass wanda ɗan adam ya sana'anta, ko shekara miliyan ne ba zai zama glass ɗin nan da ɗan adam ya yi ba. Amma in aka mai da shi cikin abin da shi ne asalinsa, to in ka ba shi lokaci zai koma wannan abin. Kaga ya nuna cewa shi ne asalinsa. Amma ni da kai dama Allah ya gaya mana inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi, ko inna min nutfatin amshajin nabtali waja'alnahu sami'an basira.
من إيه؟ من أبطله. خلقنا الإنسان من أمشاج أبطل بصيرة.
Ko Allah ya gaya mana daga nutfa, ni da kai Allah ya halicce mu. Saboda haka babu iskali cikin wannan. Wato daga wannan ɗigon ruwan. Wannan kuma za ka ga Allah subhanahu wataala a Qur'ani, kila ma yana cikin mu'jizozin Qur'ani, duk in zai faɗa abin da aka halitta sai dai ya ishara zuwa ga ruwan, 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 saboda kaman Allah yana mana nuni da zamani, domin Allah subhanahu wataala in zai zo da ilimi, ku fahimci wannan, wato asali ne mai girma cikin fahimtar mu'jizan Alƙur'ani wannan nukta. Allah baya yin magana da mutane da abin da zai ruɗa hankalinsu gaba ɗaya, sai dai ya ba su, kuma shine mu'jizan Qur'ani din, sai dai ya ba su abin da su a zamanin za su ɗauka sun gane. Ana nan bayan shekara 100 in ilimi ya zo sabo, sai wannan mutanen zamanin sai Allah sarki wanda suka zo a baya ba su gane ba ashe. Ana nan ilimi zai ta zuwa amma ba zai taɓa saɓawa da wannan asalin ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana ruwa kamar yana gaya mana ne lokaci zai yi ɗan adam zai ɗauki wani sashin jikin ɗan adam, ba sai shi almani ba, ya haɗa ta hanyar wannan abin ya samar da ɗan uwansa ɗan adam. To amma duk abin da zai samar, abin da asalin shi nutfa ne, ba zai taɓa iya samar da ɗan uwansa ɗan adam da abin da ba asalin shi nutfa ba ne. Kamar dai ana mana nuni duk abin da za a kewaya dai ba za a iya samar da mutum ba sai daga wani asali da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar. Kila ba mu sani ba ci gaban ɗan adam ya kai lokacin da zai ɗauki wannan nutfan daga jikin wani dabba. To dama Allah bai ce dai ba za a ɗauka, abin da ya ce ba za a yi ba shine samarwa daga babu. Samarwa daga babu shine Allah ya kore. Huwa allazi khalaqakum min tin.
Allah subhanahu wataala ya halicce mu daga yanku, wata ya halicci asalin mu Annabi Adamu alaihi salam. A thumma qada ajala, thumma qada ajla, sai Allah subhanahu wataala ya zartar. To a nan zartarwa thumma qada, malamai suna ta maganganu, a'a ya halitta sannan ya zartar. Sai suka ce ai ana nufin nan a tartibu zikiri ne ba a tartibu zamani ba. Watan jerowa ne na ambato, ba ana nufin sai da aka halitta sannan aka hukunta ba. Ai hukuntawa yana rigayen halitta, wannan babu saɓani cikin wannan. Sai da aka hukunta sannan aka halitta ko? To amma nan kuma Allah ya ce khalaqakum min tinin thumma, sannan ya zarce hukunta. Suka ce a'a ai wannan tartibi na zikir. Wasu malamai suka ce a'a ai ba ma hukuntawa ake nufi ba anan, ana nufin zartarwan ne, zartarwan ne ba hukuntawan ba. Ga ya can faqa bahunna sab'a, ba faqa bahunna sab'a, falamma qadaina alaihi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil azab almuhin. Kaga ai falamma qadaina alaihi almauta, ai kaga anan lokacin da aka zartar ne aka aiwatar da mutuwan akan shi lokacin da ya mutu, ba ana nufin lokacin da aka hukunta ba. Saboda haka anan ma wannan qada din zai iya nufin zartarwan da aiwatarwan, ba ainihin hukuntawa din ba. Da yawa sun tafi akan wannan ajlun din da ajlun na biyun guda ɗaya ne. ثم قضى أجلا وأجل musamman indahu, ajl ɗaya ne ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, ajlan na ɗaya na farko ana nufin bacci, na biyu ana nufin rasuwa. Wasu suka ce a'a, ajlun na farko ana nufin ajil na duniya, na biyu ana nufin na lahira. Saboda wata ƙa'ida sananniya a harshen Larabci, ajlun da ajlun na kira ne. A asali in na kira suka zo tare a waje ɗaya a asali, to na farkon ba shi ne na biyun ba, na farkon daban, na biyun daban. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Al usru anan duk guda ɗaya ake nufi, amma yusran ɗin daban-daban ne. In kaga na kira ta maimaitu, to ana nufin wani daban ne. Ko da ko da farko a ma'arifa ta zo sai daga baya, a da farko na kira ta zo sai ta koma ma'arifa, to ana nufin afwan. Idan kuma ma'arifa ce ta maimaitu, ma'arifa ce ta maimaitu, to ita kanta ce. Ko waqihimu sayyi'at wa man taqi sayyi'at. Ko da ke malamai sun ce wannan ka'idar ba mutarida bace, wato ba wai a ko ina ne haka take ba. So daga yana Allah ya ce huwa allazi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilahun.
إله وفي الأرض إله.
Kaga ilahun ilahun kuma dai an san kowa ya san ana nufin a Allah ne guda ɗaya. Don haka wato ba dole bane, ba mu tsari bane. Don haka dai za mu ɗauki ajilan na farko a matsayin ajalin duniya da ajilan na biyu a matsayin ajalin lahira. Ko da yake malaman Shi'a su ma ba su suka kirkira ba, ba su suka fara faɗi ba, wasu sun riga su faɗa. Suna da wata ƙauli wanda daga nan suka cire ta, daga wannan aya. Za ka riƙa jin ana faɗin wani abu albada. Idan wanda ba su ba zai bayanin abin da ake nufi da bada daban da in su za su faɗa. Wanda ba su ba, to kuma yana daga cikin adalci in mutane suka bada mustala, ka koma wajen su ka ji me suke nufi da wannan mustala ɗin. Kar kai masu hukunci akan mustala ɗinsu. Watan bada a ainihin ma'anar shi da muka fi sani a duniyar sunna shine a ce wai Allah zai kaddara abu, daga baya kuma sai ya bayyana ma Allah cewa wani ai wannan yafi, sai ya bar wancan da ya kaddara sai ya canza da. Kaga iyazu billah, Allah ya zai yi haka? To Allah baya haka. Don abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ya san shi tun azalu azalil azali, kuma haka ya kaddara shi. To amma su abin da suke cewa, suka ce su fa ba su ce bada yana nufin haka ba. Su abin da suke cewa shine Allah yana da kaddara guda biyu. Yana da kaddara guda biyu. Akwai tabbataccen kaddara baya canzawa. Akwai kaddara kuma da Allah ne ya zaɓa ya so yake caccanza shi yanayi zuwa yanayi.
Suna kiran wannan shine ga nan Allah yake faɗi yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Akwai kitabul mahwi wal isbati, wannan littafi ne mai zaman kanshi, ana share abin da aka so a ciki a canza da abin da aka so. Akwai kuma ummul kitab, ita shi kuma abin da ke cikin ummul kitab baya canzawa. Saboda haka littafai biyu ne a ganin su. Suka ce suna kiran wannan sun ba kaza ajilan wa ajilun musamman. Suka ce ai in ka lura ajin ɗin mutum guda biyu ne, duk ɗan adam yana da ajin biyu. Akwai al'ajalul haƙiƙi, rasuwan shi, akwai al'ajalul inhirami as-sababi, shine da wani zai zo ya sa bindiga ya harbe ka. A wajensu idan wani zai zo ya kashe wani, to ya kashe shi ne kafin lokacin ajalinsa. Da ya bar shi da ya rayu, dan da ba din haka ba ba dalilin kisasi. Dan me za a kashe shi in ya kashe shi alhali lokacin mutuwansa ne? Ina fatan muna fahimta. Tunda lokacinsa ne ya yi, to in ya kashe shi ai shikenan ajalinsa ya yi, Allah ne lokacinsa ne ya yi. Amma abin da yasa har ake cewa a biya diya, ake cewa a yi kisasi, dalilin sa saboda ya ƙarar da rayuwansa ne kafin ajalinsa da wani sababi. Suna kiran wannan abin al'ajlul inkhirami. Suka ce kuma mu ma a cikin littafanmu ai da waɗannan maganganu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa mana cewa ba abin da ke kora ƙaddara sai addu'a. Ƙaddara ce manzon Allah ya faɗa. Ko ya ce ba abin da la yadfa'ul qadara illa du'a. Ko wala yazidu fil umri illa albir. Ba abin da ke ƙara shekarunka. Kaga akwai shekarun da aka yanke maka kenan. In kai wani abu sai ya ƙaru. Ga nan wani hadisi yana cewa man arada an yubsata lahu rizquhu wa yunsa'a fi ajlihi falyasil rahimahu. Mutumin da yake son a ba buɗa masa cikin arzikinsa kuma a yi masa ƙari a shekarunsa. A yi masa ƙari a shekarunsa. To ya sada zumuncin mazumuntansa. Kaga sai suka ce to ai wannan yana nuni da cewan kenan akwai ajal na farko da aka yi wa mutum, sannan kuma akwai in Allah ya so ajalin da zai ƙara. Amma baya nufin kamar yadda suke yawan maimaitawa, baya nufin Allah subhanahu wa ta'ala ne ya so ya sanya ajalin aka guda biyu, kuma shi ya kaddara za a yi wannan canjin da za a yi ɗin, kuma idan aka yin ya zama dalilin ƙaruwa. Saboda haka duka ƙaddararru ne wajen Allah, amma saboda Allah ya ba bawa wata dama a hannunsa, to sai ya bar shi. Idan ya aiki da wannan daman sai ya sami wannan ƙarin. Idan ya ƙi addu'a sai ƙaddarar ta same shi. In ya yi addu'a sai Allah ya kora ƙaddarar, amma da addu'an da ƙaddarar duk ƙaddara ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Wannan shine fahimtarsu. Kuma wannan ka lura ba da nisa ƙwarai da abin da malaman makarantar salafiyya suke faɗi akan ilimin Allah. Ko? Ba da nisa ƙwarai. Su ma suna cewa Allah yana da ilimi biyu. Akwai ilimin shi azali na fil azal, sannan kuma akwai ilimin shi da yake sabunta. Saboda an je Qur'ani za a ga wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibai. Suka ce lina'lama dan mu sani a fassarar da suka yi, saboda kuma sun ɗauki zahirin nasi illa lina'lama. Ko saboda haka sai suka ce to wannan ilimin na Allah mutajaddidi ba wancan ilimin ne al'azali ba. Ko irin wannan yana nan a cikin Alƙur'ani. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ko walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kaga shi ma ya'lamu. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana
liyaquma an-nasu bil qist.
Liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi inna Allaha qawiyyun aziz.
بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس وليعلم الله من ينصره ورسوله. نعم.
Wa liya'lama Allahu. Saboda haka suka ga ai tunda Allah yana faɗin wali ya'lama, a fassarar sai suka ce dan Allah ya sani. Mu a fassarar ba za mu ce dan Allah ya sani ba, sai mu ce dan Allah ya sanar, dan Allah ya bayyana. Allah ya riga ya sani.
Gaske.
Amma duk malamin makarantar salafiya zai ce maka dan Allah ya sani. Ko? Za ce wannan ilimi ne sabo wanda yake sabunta. To amma in ka tambaye su shin kafin nan Allah bai sani ba, ce hasha lillahi, Allah ya sani. Ba za su jingina wa Allah rashin sani. Ko? Amma dai sun tsaya yanda nasi ya tsaya. Ko da yake mu za mu rinjayar da tawili a nan wajen. Domin ba ko da yaushe jiya na ce yuhmalu lafzu alal haqiqati dunal majaz, ba ko ina ba ne. Ba ko ina ba ne. Su ma malaman suna da inda suke maganan ta'arudul haqiqatil marjuhati ma'al majazir rajih. Akwai inda majaz din zai zama shi zai rinjayi haqiqa din. Saboda haka yana cikin irin waɗannan mu a namu fassara. Saboda haka aka ce liya alama, za mu ce dan Allah ya sanar, dan Allah ya ilmantar abin da ya dace da zatin Allah da buwayansa da ɗaukakansa. Da haka dai su suka fassara sun maƙaza ajilan wa ajilun musamma, suka ce ajil ne guda biyu, a al'ajilul haƙiƙi wal ajilul inframi sababi. Mafi yawan malamai suka tafi akan cewa a'a, ana nufin da ajil ne na mutuwa da kuma ajil na rayuwa, watan bacci da sauransu, ko a ajil na mutuwa da tashi ranar kiyama da sauran dai maganganu duka da malamai suka yi ijtihadi ne na ƙoƙarin fahimtar wato me ake nufi da wannan ajil ɗin. Shin ajil ɗin farko shine na biyu wanda yake bai cika faruwa a siyaƙin na kira ba, a ko a'a ajil ɗin na biyu daban da ajil na farko wanda shine galiban abin da yake faruwa a siyaƙi irin wannan na kira idan ta zo. A kuma antum tamtaru, sannan kuma ku duk da haka kuna shakka, wato kuna shakkan Allah zai tashe ku ranar tashin kiyama, zai tada ku bayan mutuwanku, wal iyazu billah. Wa huwa Allahu fis samawati.
وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
To haɗe mun ayan kuma. A haɗe mun ayan kuma.
وما وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
A'a. Ni fassara ta kenan. Ni fassara ta kenan. Shi yayi tasa fassarar da farko, ni kuma na ya ce yi mun karatu da nawa fassarar. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Allah shi kadai ne Allah a sama da ƙasa.
الله أكبر.
Ba Allah sai shi.
الله أكبر.
Ya san abin da kuke ɓoyewa, ya san abin da kuke bayyanawa, kuma ya san abin da duk kuke nema ko kuke samu.
الله أكبر.
Wannan ayar malamai galiban suna mata fassara uku, amma ni a gani na akwai fassara na huɗu wanda shi ya fi cancanta.
نعم.
Shine wanda na yi kuma. A rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya?
لعبادتي هل تعلم له سمية؟
Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taba jin takwaran Allah?
لا إله إلا الله.
Ka taba jin mai suna Allah?
لا إله إلا
To ai a sammai da ƙasai Allah kadai shine Allah.
الله.
Ko Allah shine Allah a sammai da ƙasai. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Ai a sammai ba wanda ake kira Allah. A ƙasa ma har Fir'auna ya gama ɗagutancin sa jaburutinsa, har masu bautan gunki suka gama sassaƙa gumakansu, ba wanda ya taɓa yin gunki ya sa masa suna Allah.
لا إله إلا
Ko wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi.
الله.
Ai a sammai gaba ɗaya, a ƙasai gaba ɗaya, shi kadai ne mai suna Allah.
الله أكبر.
Ni fassara ta kenan.
الله أكبر.
Fassara ta kenan. Amma malamai galiban idan suka kawo wannan ayar suna mata fassara ɗayan uku. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Shine abin bauta a sammai kuma shine abin bauta a ƙasai. Wannan shine fassara mafi shahara. A wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi. Shine wanda ake bautawa a sammai kuma shine wanda ake bautawa a ƙasai.
Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Sai kaga za a yi waƙafi a wajen wa fil ardi kenan ko? Ko fassara ta biyu, wa huwa Allah, shine Allah, fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Shine Allah a sammai da ƙasai ya san duk abin da kuke ciki.
Allahu akbar.
Kaga in zaka yi waƙafi, ba na ce da waƙafi ba ne a wajen. In zaka yi waƙafi zaka yi a daidai wa huwa Allahu kenan. Mu lura, waƙafi ne fa yake canza ma'anan.
Allahu akbar.
Nace wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum, fasaran da muka gama yanzu. Ko kuma ka ce wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. A cikin sammai da ƙasai shine Allah. A cikin sammai da ƙasai ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyana. Kaga fasara na biyu. Fasara ta uku da malam yayi, wa huwa Allahu fis samawati, shine Allah a cikin sama. Wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. A ƙasa kuma ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa.
Allahu akbar.
Ko? Shi ne fasara na uku wanda a to ban saya zan kira sunan ba ne ba, na tabbatar ba mujassima ba ne in ba gulat ɗinsu ba, to Hanabila. Amma yanzu a nan in ba za a gane ba sai an ce salafiya, wato masu bin wannan fahimtar karatun, amma asalin su sunan su Hanabila a babin aqida, ba Hanabila na fiqh ba. Al-madrasatul hanbaliya tana da makarantu biyu, akwai madrasal hanbaliya ta aqida, akwai al-madrasatul hanbaliya ta fiqh. To al-madrasatul hanbaliya al-aqdiyya, duk da yake waɗansu ma ba su yadda wannan ita ce al-madrasal hanbaliya ba, amma dai ni ba na son shiga cikin wannan jayayyar. Shi yasa zaka ji wasu su raba sai ce akwai fudala'ul hanabila da awamul hanabila. To amma dai muhimmi dai al-madrasal hanbaliya al-aqdiyya a wajen su za ce maka Allah yana sama, Allah yana sama. Saboda haka huwa Allahu fis samawat, Allah yana sama. Kuma ga yana Allah ya ce amintu man fis sama. Hujjansu da sauran makamantan waɗannan ayoyi wanda zahirinsu yake ihami da haka. To amma abin da kullum malamai ke faɗi shi wannan maganan tana da iskali ta fuska uku. Fuska na farko, za ta jikintar da Allah, za ta mai da Allah jiki, wal iyadu billah. Domin ba abin da yake waje sai in ya zama shi jiki ne. Shi kuma jiki ba zai yuyu ba sai tarayyan jawahir. Amma ba zan kar mu shiga cikin wannan, kar mu shiga cikin wannan zai zurfi. Za ta mai da Allah jiki. Shi kuma jiki yana da ɗabi'a, yana da ɗabi'a, yana da ƙa'idoji, a ƙa'idoji da aka sani. In dai aka ce abu jiki ne to yana da iyaka, ko yana da haddi, yana da iyaka. To akwai mahaukacin da zai ce wa Allah mahdud?
La ilaha illallah.
Zai iyakance Allah?
La ilaha.
To, kaga jismiya da haddi. Abu na uku zai jingina masa intiqal. Intiqal, wato duk abin da yake jiki ne yana da haddi, don in ka ce yana da iyaka, to za ka zo binciken iyakan ta ina ne? Ta ina ne? Wannan tambayan ta baiwa da yawa daga cikin masu wannan ƙaulin wahala. Shin iyakan ta sama ne? Menene ya masa iyaka a sama in ta sama ne? Ko kuwa iyakan ta duk ɓangare shida ne? Wato yana da iyaka ta ƙasa da iyaka ta gabas, yamma, kudu, arewa, sama. In ka faɗa haka sai ka kawo nassin da za ka kare kanka da shi. To kuma babban iskali a nan shine ita fa al'arshi a saman sama take ba cikin sama ba. Domin hadisai da dama sun nuni da cewa al'arshin a samman gaba ɗaya da ƙasai da za a jefa su al'arshi kaman ɗan ƙaramin abu ne a jefa Faɗin duniya, wato faɗin sahara. To kaga idan ka ce wa Allah subhanahu wataala yana cikin sama, yanzu ma kaga ka sanya sama ta zama a saman sa, wal iyadu billah. Ko dan da an ce abu yana cikin wani abu, to wannan abin ya kunshe shi. Ko dai ya kunshe shi ta dukkan fuskoki, shi ne ya ce haddi min jihati sit, ko ya kunshe shi akalla ta sauran fuskoki banda ɗaya. Ba ma a cewa abu na cikin abu sai ya kunshe shi ta ko ina da ina.
Gaskiya.
Ko? To saboda haka dai da iskaliyat da suke tattare da wannan kaulin. Dan haka me ya dace idan an ɓaci Allah? Kawai ka ce yana inda yake. Yana inda yake a yanda yake so. Tsayawa binciken ina yake a bid'a ne. Ka bari, domin idan da abin da za ka yi ta'akul, shi yasa wannan shine mazaban tafwidi na asali, domin shi al-Imam Ibn Taymiyyah ya zo ya ƙara canza ma'anan tafwidi din. Ainihin tafwidi na aka ce tafwidi ana nufin in Allah ya ce huwa Allahu fis samawati, kaddara fis samawati aka ce, sai ka tsaya nan kawai wallahu fis samawati. A amintum man fis samai, kawai man fis samai. Yadullahi fawqa aydihim, yadullahi fawqa aydihim. Haka. Amma me ake nufi, ya ake nufi, Allah shi ya sani. Duk abin da zaka karanta, ka karanta fi hududi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
La ilaha illallah.
Duk abin da zaka karanta, ka karanta akan wannan ka'ida. Kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi dhalik. Duk abin da ya faɗo kwakwalwanka, in dai ƙwaƙwalwa za ta iya sawwara shi, to Allah saɓanin haka ne, ba haka yake ba. Wannan shine ka'idan tafwidi. Ka fawwaza wa Allah sanin abin da yake nufi da ayoyinsa in ya faɗa, sanin abin da yake nufi da sifofinsa in ya faɗa, amma kar ka kayyafa. Amma shi al'allama Ibn Taymiyyah da ya zo ya ce a'a, shi bai yadda da wannan tafwidin ba, shi bai yadda za a yi tafwidi ba sai an tabbatar da ayan yadda take tukuna, to sannan sai a zo kaif din shi za a yi tafwidi. To wasu har kaif din ma sun wuce Ibn Taymiyyah a karatu, har kaif din ma sun ƙara, sun ce su ma sun sani, ko sun ƙara karatu saboda sun ce sun sami hadisi ya ce kaza, hadisi ya ce kaza, shikenan sai suka tattara waɗannan hadisan da suka sawwara, suka haɗa waɗannan hadisan, suka ce wannan hadisan sun ba su kaif ɗin, wal iyazu billah, wal iyazu billah. So ala kulli halin, wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, kamar yadda nace ni fassarar da na fahimta shine wannan, shi kadai ne Allah mai suna Allah. Dan in ka lura duk sunayen Allah sauran ai duk sifofi ne. Ainihin sunan Allah shine Allahu. Duk wani suna bayan wannan sifa ne, ko dai sifan da saboda aiki suna ainihin abubuwan da malaman ashaira suke kiran sifofi, ko kuwa a dai wasu sifofi haka, amma dai duka sifofi ne na Allah subhanahu wataala. Wato na ji tsoron shiga da mu wani lungun ne kuma.
Wala
Akwai wata ka'ida sananniya, kullu ma jaza an yakuna sifatan jaza an yushtaqqa lahu min husmun ko min asmun. To amma dai wannan maganganu ne, shin wannan haka yake a cikin janabin Allah subhanahu wata'ala ko ba haka yake ba? Kowa ya sani kaulan wahidan ba haka yake ba a cikin janabin Allah. Idan Allah subhanahu wataala ya ce wa ja'a rabbuka, ba za ka ce to tunda Allah ya ce wa ja'a rabbuka ka sa wa Allah suna alja'i, wal iyazu billah, ba za a ce ba. Ko ar-rahmanu ala al-arshi istawa, sai ka ce ka sa Allah ya zo tunda an ce istawa, to jaza an yushtaqqa lahu min hasmun, saboda haka za ka ce mashi al-mustawi, ba sunan Allah ba ne al-mustawi. So ala kulli halin dai a wannan kar mu shige shi shi ma. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi, shi kadai ne Allah a sammai da kasai duka, ba wanda ake kira Allah sai shi. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, ya san abin da kuke koyewa, ya san abin da kuke bayyanawa. In kun ɓoye ya sani, in kun bayyana ya sani. Wa ya'lamu ma taksubun, kuma ya san dukkan abin da kuke aikatawa. Wato akwai abin da za ku aikata shi tare da ɓoyewa har akan zukatanku. To har irin wannan wanda za ku yi ƙoƙari ku wa zuciyanku dabara, ku nuna kaman dan Allah kuke yi alhali ba dan Allah ba ne. Ku nuna kaman Allah kuka nufa da shi alhali ba Allah kuka nufa da shi ba, to Allah ya san wanne ne kuka yi.
Kuka nufi wani Allah, wanne ne kuka yi kuka nufi Allah? Wannan ayan tana da tsoratarwa da yawa. Da yawa daga mutane suna aiki suna ganin dan Allah suka yi, amma ɓoyayyen shirka yana shiga ciki ta babin riya ko ta sauran ƙofofi da suke masu wahala, wanda wannan shine a yasa sahabbai suke tsoron munafunci akan kawunansu, saboda wa ya'lamu ma taksibun din. Da yawa mutum zai abu yana zaton cewa dan Allah yayi, amma a hakika yayi dan wata maslaha ne. Da yawan mutane suna musulunci ko suna zama mutanen kirki, mu bar mu cire musulunci a nan, suna zama mutanen kirki ne dan sun sami kansu a tsakiyar mutanen kirki. Ko za a gansu mutanen kirki sosai, amma ba suna kirkin nan ne don suna cikin mutanen kirki. Inda ba a nan suke ba, da wani abu daban za su kasance. Ba na ce wannan zaman su mutanen kirkin Allah bai karɓa ba ne, amma abin da nake cewa yana cikin wa ya'lamu ma taksibu. Walakin man jahada li takuna kalimatullahi hiya al-ulya, ko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Ina ganin za mu tsaya haka a mu amsa tambayoyi dan suna da ɗan yawa.